أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. A cikin basinmu na siyasa ko hukuma ko gudanar da al'amuran al'umma, kowane iri ne da ya shafi hukuma a taron al'umma da kuma mai mun zo inda muke cewa a yi programming, a bi tsari, a yi tsari kuma abu wannan tsari. Tsari yana da nau'o'i daban-daban. Akwai tsari wanda yake nau'i ne na tsari wanda yake ya maimaye komai, kuma kowane abu da yake ciki an dawwana shi tun daga farko har ƙarshe. Misali, a matsayin shugaba wanda yake shekara 4 zai yi, ko shugaban wani kamfani da zai shekara 2 ko 8, zai ayyana tsarinsa gaba ɗaya na wannan lokuta. Bayan ya ayyana tsarinsa na wannan lokaci baki ɗaya, sannan kuma sai zo sai ayyana tsarin kowane wata, ko kuma ya kasa shi zuwa kwana 100. Kwana 100 na farko iyakacin wani level ake so a je, kwana 100 na biyu wani level ake so a je. Nau'i na farko shine to muke cewa tsari mai faɗi. Nau'i na biyu shine wanda yake tsari na ɗan lokaci. Na ɗan lokaci shine wannan. Ce a cikin shekara 8 muna so mu cimma abu kaza ya zama 100%. Misali, muna son tsaro ya zama 100% a cikin shekara 8, ya zama 100%. To shikenan, a cikin wannan shekara 8 da muke son tsari ya kasance 100%, za mu kasa shekara 8 ko shekara 4 zuwa gida 100 100. Wannan gida 100, in mun lura sosai, za mu ga wajen wata 3 kenan da kwana 10. Wata uku, wata uku, wata uku da kwana 10, mu kasa su gida uku, da zai ba mu kusan shekara ɗaya kenan in mun cire kwanakin hutu da sauransu. Sai mu ce kwana 100 na farko ina muke so mu cimma, kwana 100 na biyu ina muke so mu cimma, kwana 300 ina muke so mu isa. Kuma a wannan shekarar gaba ɗaya me ake so a cimma, me ake so a tabbatar, wani hadafi ake so a isa. Saboda haka sai zamanto kenan mun sami tsarin da muke so mu cimma a aikace a wannan shekara. Wannan shine zai ba mu nau'i na biyu na programming, na tsari da muke so mu yi. Wannan na biyu ɗin yawanci shi aiki ne, shi yasa muke ce mishi tsarin aiki. Da farko tsari ne rubutacce da aka dawwana shi da hadafofinsa da aka arrafa su, aka ayyana su. Na biyu kuma tsari ne na aiki da aka sanya hadafofinsa a aikace, ana so a cimma su zuwa wani lokaci ayyananne da aka gutsura shi a cikin wannan lokuta. Saboda haka wannan muhimmi ne musan wannan. Wannan shine nau'in tsari da ya kamata mutum ya kiyaye a cikin abin da yake so ya tsara. Abu na biyu shine rukunan tsari. Tsari yana da rukuni. Idan ya zamanto ba wannan rukuni, tsari zai zamanto yana da rauni sosai. Wayannan rukunonin da tsari ake so ya kasance na tare da su, mafi girma shine hadafi. Wannan shine babban rukuni. Idan ya zamanto akwai hadafi, to shikenan an sami abin da ake so a cimma. Idan babu hadafi, to ba ma'ana ga wannan tsari. Saboda haka shikenan tsari idan babu hadafi tattare da shi ba shi da ma'ana.
Mu sani duk wani abu da ya zamanto ba hadafi da aka shahasa aka ayyana masa, to ba bambanci wanda yake kansa da wanda yake tafiya a cikin duhu, ba su da bambanci. Kuma wannan alama ce ta ƙarancin hankali da tunani. Da ka tambaye shi na zaka, zai ce ban sani ba. Daidai yake da mutumin da ya fito waje na yawo, ka tambaye shi malai ina zaka, sai ce ban sani ba, na fito ne dai kawai ina yawo, ba ma san inda zani ba, kawai dai na fito ne ina yawo. Wannan ba shi da ma'ana. So da haka hadafi muhimmi ne sosai. Min hadafi shine ƙololuwar abin da ake so a cin Musa a wannan tsari. Ƙololuwar abin da ake so a cin masa a wannan tsari shine hadafi. Bari mu ɗau addinin Ubangiji mu gani. Ɗauki hadafin Ubangiji. Ubangiji me yasa yake aiko annabawa? Me yasa yake aiko 'yan saƙo? Me yasa ma ya ce ai umarni da kyakkyawa ai hani da mummuna da sauransu? Mu ɗauki hadafi guda ɗaya na aiko manzanci. Me yasa yake aiko annabawa? Me yasa yake aiko saƙo? Me yasa yake aiko littafai? Za mu ga na farko akwai hadafofi daban-daban da Allah yake so a cimma. Kuma wannan hadafofin da Allah yake da su suna amfanar masu mutanen ne ba shi ba. Ash'ariya suna cewa Ubangiji ba shi da hadafi. Shi'a da Mutazila sun tafi akan cewa Ubangiji na da hadafi. Me yasa ash'ariya suke cewa Ubangiji ba shi da hadafi? Sun ɗauka duk mai hadafi yana amfana da hadafin. So da haka shi yasa shi'a suke cewa a amalullah af'alullah mu'allalatun bilgayat. Yayin wancan ɓangaren suke cewa ai gairu mu'allala bilgayat. So da haka idan mun duba za mu ga cewa me yasa suke cewa haka, saboda suna ganin kamar duk mai hadafi yana amfana daga hadafin. Bayan hadafi Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana hadafi, amma hadafin ba amfanin yana kuma zuwa gare shi ba ne, shi baya buƙatar halittu. Da bambanci a ce ba shi da hadafi da kuma a ce yana da hadafi amma ba amfaninsa ba ne hadafi, amfanin wasu ne. Da kuma cewa yana da hadafi, hadafin dan amfaninsa ne. Sauran halittu musamman ma mutum da sauran halittun da suke ƙasa da mutum su ne hawa na uku, suna da hadafi kuma hadafin amfanin zuwa gare su ne. Ubangiji yana da hadafi, hadafin amfanin baya kuma zuwa gare shi na kuma zuwa ga bayansa ne. Na uku, na farko wanda yake kwata-kwata ba shi da hadafi shine wanda yake ba shi da hankali, ba shi da tunani. So da aka jingina Ubangiji rashin hadafi kuskure ne babba da ash'ariya suka yi. Sun ɗauka kuskuren da suka yi ne sun ɗauka duk mai hadafi yana amfana daga hadafin. Wannan shine kuskuren su. Ahlul Bait, ahlin gidan annabi, bisa koro annabi, sun nuna mana tafarki madaidaici na cewa akwai hadafi ayyukan Ubangiji, sai dai hadafin bayan nufin amfani suna koma zuwa gare shi ba. Wani lokaci hadafi yana koma zuwa ga bayi, wani lokaci hadafi yana zuwa zuwa ga kamalar bayi. Bayi su isa zuwa gare shi hadafi ne na Ubangiji subhanahu ta'ala, amma hadafi wanda yake amfanin su suke amfana, shi ba buƙatar komai, ba amfana daga komai, sai dai yana son su samu kamala. Shi mai tausayi ne gare su, mai jin kai. Su da aka yi aiko annabawa, da hadafin aiko annaba shine su bauta Allah, su bauta Ubangiji ɗaya, su kuɓuta daga bautar dabbobi da tsuntsaye da gumaka da duwatsu, su zama mutane abin nan. Idan mutane suka san ubangijinsu za su zama mutane. Yanzu misali, yanzu nan kafin fara wannan bayani daga wani kilif wanda ya taya min da hankali a Afirka ta Kudu, sun tattara mutane Ba maki ma family ne da wasu 'yan yara matasa da wata mata da wani ya sun ba maki babansu ne, dan shi a kwance yake ma. Aka zo ana sassa musu fetur ko kalanzir ne ko fetur, sannan aka zo da kyar aka kyakkista musu ashana. Yaron nan ya ji zafin wuta, tashi sama yake faɗuwa, abin bakin gani kawai sai muka rufe. Wayannan da suke wannan abin ya sunan su? Wannan abin da yake faruwa a yanzu Afirka ta Kudu a yanzu haka a cikin wannan kwanakin ya sunan shi? Me sunan shi yau? A yau ɗin nan a cikin wannan ranaku, wala Allah ma za mu iya cewa kusan a yau 19 ina ji ga April 2015, tun shekara dubunnai da zuwan ɗan adam a duniya har yanzu bai san ubangijinsa ba. Wanda ya san Ubangiji ba zai wannan aikin ba, wanda ya san Allah ba zai iya wannan abun ba. Idan ya san shi bawan Allah ne, sauran halittu bayan Allah ne, dukkaninsu hadafinsu shine isuwa zuwa ga wannan Ubangiji, dukkaninsu shine saduwa zuwa ga wannan Ubangiji, isuwa da tafiya zuwa ga wannan Ubangiji, dukkaninsu hadafinsu kenan. Ya za a yi jur'a kashe ɗan uwansa mutum ya kona shi? Wani irin rashin imani ne, wani irin kaskanci ne, asfalas safilin. Kuma wani abin mamaki shine wayannan mutane da musulmi ne, da yanzu ana cewa musulunci, ana cewa ta'addancin musulmi, amma a midiya gaba ɗaya babu batun ta'addancin kiristoci. Kirista ne fa suke wannan abun. Ko ba ruwansu, muhimmi shine ka zama dan waje, kowaye kai, dan Najeriya ne za su kona, dan Botswana ne za su kona, dan ina ne, dan ko ina ne. Tare da irin wahalar da Najeriya da sauran ƙasashen Afirka suka sha, musamman Najeriya ta sha gwara, ta shiga gaba wajen waɗannan mutanen su samu 'yancin su, su samu mulkin su, su samu haƙƙin su. Amma wannan shine sakamakon dabbobi ga mutane. So da haka sanin Ubangiji yana daga cikin hadafin aiko annabawa. Wanda ya san Ubangiji ya san kansa, wanda ya san kansa ya san ubangijinsa, wanda ya san kansa zai tsarkake ta daga dukkan kaskantaccen aiki. Wanda ya san ubangijinsa ya san kansa, wanda ya san kansa ya san ubangijinsa. Wannan ka'ida ce. Har yanzu dan adam bai san kansa ba saboda bai san ubangijinsa ba. Allah da wannan shine bayanin hadafi na farkon aiko annabawa da muke son ba da misali da shi. Za mu ci gaba da bayani mun dawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.